Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. بارك. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake tara mu a wannan layi a wannan munasaba mai albarka. Mun zauna a wannan guri don taya junan mu murna, don nuna godiyar mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa babban baiwa da ya mana ta samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda a Qur'ani Allah yake nanata mana cewar haƙiƙa sanya mu cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aiko mana Annabi sallallahu alaihi wasallam wata irin babban baiwa ce. Allah yana laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Wallahi haƙiƙa Allah ya yi wa mu'minai babban baiwa, musamman da Allah ta'ala ya aiko musu wani irin manzo, shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ko a nan Allah yana nuna mana inda ya ce idh ba'atha fihim rasulan, to ma'ana Annabi Muhammad ba san shi ba sallallahu alaihi wasallam. Muhammad lam ya'rifu ghayru ilahi yuqimu jami'ul kauni an hamdi kauni. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam banda Allah ba wanda ya san shi. Da abin da ka sani, iya abin da ka sani kenan a sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a riƙa sanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba zai tsaro ba. Yawa sai dai a buɗe maka wani shafi ka sani, kuma gwargwadon abin da ka sani a Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon wato matsayinka a gurin Allah. Da haka mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da muka samu na alkhairi, da abin da muka samu na ɗaukaka, duka mun same shi ne albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne mu fito mu bayyana, wajibi ne mu bayyana. A waɗanda Allah ya ɗora musu alhakin bayyana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ja bakinsu, suka shiru, suka koyi, mun ga Allah tsine musu. Kuma wai da Allah ya ce a fito ai bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ya ce a fito ai bayanin, shi ne ya fara bayanin. To bayanin nasa da ya shi ake so kai ta fitowa kana faɗa. In ka ɓoye abin da Allah ya bayyana cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai tsine maka, mala'iku za su tsine maka, mutane baki ɗaya za su tsine maka. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhum Allah wa ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Allah ta'ala ce ka ga wannan da suke ɓoye abin da muka saukar na bayanai, na shari'a, na hujjoji, min ba'di ma bayyana lin-nas, bayan mun bayyana shi wa mutane. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya duk wani annabi da Allah ya aiko, Allah ya sanar da shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya dora masa alhakin yin bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa. Ya yi bayanin, sannan shi ma annabi zai dora wa al'ummarsa alhakin yin bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma bazar fataratun min ar-rusuli illa basharat qawmaha bikal anbiya. Ba a taɓa samun wani tazara tsakanin wani manzo da wani manzo ba, face annabawa sun yi wato wa al'ummar su bushara da zuwan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, Allah ya ce min ba'di ma bayyana wa nas, wa min bayyana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa mutane, ko kuma sai kuke ƙoƙarin ku koyi, ko kuke ƙoƙarin a koyi, kar a gaya wa mutane, kar a me Allah ya ce sai ce ulaika yal'anuhum Allah, waɗannan Allah ya tsine musu, wa yal'anuhum la'inuna, masu tsinuwa ma sun la'anci waɗannan, su ne mala'iku da mutane baki ɗaya. A cikin Attaura Allah ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli sammaytuka al-mutawakkila laysa bi fazzin wala ghalidhin wala sakhabin fil aswaq. Wannan da atawat hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari. Bayani ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake yi a cikin At-Taura. To da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa sai suka dinga ƙoƙarin rufe wannan bayanin da ake a cikin At-Taura. Me ya biyo ba? Sai tsinuwa Allah ta biyo ba. Nasara a cikin Injila Allah ya yi bayanin Annabi Muhammad a cikin sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa ya yi musu bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad alayhi salatu wassalam. Yace ya ku bani Isra'ila, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku, ina mai gaskatawa da littafin da ya gabace ni na Attaura, Annabi Musa gaskiya ne, Attaura gaskiya ce. Sannan ina muku bushara da wani manzo zai zo a baya na, sunansa Ahmad alayhi salatu wassalam. To wannan duk bayanan da Allah ya yi a cikin Injila, to da Nasara suka zo sai suke rufewa. Sai Allah ya ce to wanda duk yake koye abin da muka yi bayani na sha'anin Annabi sallallahu to wannan mutsi ne wasa. To ashe fitowa a bayyana abin da Allah ya faɗa cikin Annabi Muhammad sallallahu wajibi ne, domin abin da ake gane abu wajibi ne shine Allah ya wajabta abu, idan ba kai ba kuma ya la'ance ka, wannan abu to wajibi ne. Saboda haka fitowa a yi bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne. Sannan kuma shi wanda ya wajabta a yi bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara bayanin nasa, kuma sannan ya ɗau alhakin wa rafa'ana laka dhikraka, mun ɗaga ambatanka gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi shari'a da hankali da al'ada duka sun hukunta yawan ambatan mutum yana nuna matsayinsa da darajarsa. Ma'ana a yawan faɗarsa ciki ana yabansa, ana faɗa alhairansa, wannan shari'a ta karɓa haka, hankali kubutacce ya karɓa haka, sannan al'ada ma ta karɓi haka. Misali, Annabi Ibrahim alayhi salam ɗaga hannu yake yana roƙon Allah cewa Allah ka sa mun harshen yabo cikin wanda za su zo a bayana, ma'ana duk wanda za su zo a bayana su ke yabona, su ke yabona. Wa da alli lisana sidiqin fil akhirina, Allah ka sanya mun harshen yabo cikin wanda za su zo a baya, ai ta yabona ni Annabi Ibrahim alayhi salam. Sannan annabawan nan duk da zaka ji Allah yana faɗa, sai ka ji Allah yana wa tarakna alaihi fil akhirina, muka ban masa harshen yabo cikin wanda za su zo baya, za su ta yabansa, su ta yabansa. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikraka, mun daga ambatanka gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai mamaci kansa wanda ya rasu yana so bayan ya rasu a yi ta yabansa, yaban da ake masa mala'iku suna ji kuma suna yin shaida da irin yaban da ake masa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ulkuru mahasina mautaku, ku dinga faɗan kyawawan halaye na matattun. Wata rana yana zaune sai aka wuce da gawa, sai aka yabe ta, aka ce ka mutumin kirki ne ya yi kaza ne ya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata ta wata ba. San ma aka ƙara wucewa da wata gawar, sai aka faɗi mummunan abu a kan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wata ba ta wata ba. Sai na Umar sai ya Rasulullah alaihi salatu wasalam, an wuce da gawa da za aka yabe ta kace ta wata ba. Aka wuce da wata gawar aka faɗi mummuna akan ta kace ta wata ba. Menene ya wata ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wancan kun masa kyakkyawan yabo, aljanna ta wata ba. Wannan kun masa mummuna na yabo, to wuta ta wata ba a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce antum shuhada billahi ala al-ardi aw kama qala alaihi salatu wasalam, ku ne shaidun Allah a ban kasa. Saboda haka ashe yabo ana son a ta yaban wanda ya rasu, ana so a ta yaban mutum, a ta faɗan alheri a kansa, su ne shaidu. To Allah ya fi kowa son a yabe shi.
An fahimta? Allah ya fi kowa son aibe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu da ya fi son kirari da kurantawa irin Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka mutumin da zai zo ya addu'a ya ɗaga hannu, Allah kai mun kaza, Allah kai mun kaza, da wanda in ya zo addu'a sai ya fara cewa Allah kai ka halicci sama da ƙasa, Allah ka babu gimshiki, Allah kai ne farko, Allah kai ne ƙarshe, Allah kai ne bayyana, Allah kai ne ɓuya, Allah kai ne iko ne kan kaza, kai wa Allah kirari, sannan ka ce to Allah ina roƙon ai mun kaza. To wannan zai shekara 10 bai ga abin da yake so ba, wannan cikin kwana ɗaya zai ga abin da yake so. Saboda wannan da zai wato ko fada sarki karo da wanda ya iya kirari da wanda bai iya ba, ba kyautar su ɗaya a gaban sarki ba. To babu wanda ya fi Allah san a yi shi. To annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya fi kowa kusa da Allah. Dan haka manzo Allah yana son yabo. Tun da ake ba a taɓa ji ana karatun Alƙur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi liƙi ba. An fahimta? Saboda shi Qur'ani halara ce ta jalala. Sai dai in ana karatu sai dai kaji an ce ya zubar da hawaye. Amma kuma da ana yabansa alaihi salatu wasalam, sai kuma yayi kyauta wa wanda suka yi shi. Kai wata ran yayi kyautar Jibril wa ga Hassan wa Thabit saboda ya yi shi. Yace kai musu zambo, mala'ika Jibril yana tare da kai. A wani gurin kuma ya ce Allah ka karbabe shi da Ruhul Qudus. Ka'ab bin Zuhair kuma yayi masa kirari, yayi masa kirari, manzo Allah ya cire alkabbarsa ya bashi alaihi salatu wassalam. Sannan Hassan bin Thabit zai yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya sa a sa masa kujera a masallaci ya zauna ya ta kwararo yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan majalisi namu da muke zama, wato shari'a ta karɓe shi, hankali kubutacce ya karɓe shi, sannan al'ada ma ta karɓe shi. Dan zama ne kawai za a yi ta faɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ma ba ku yi ba, Allah zai tafiyar da ku, zai kawo wasu wanda za su, dan ya hukunta a ƙudurarsa ya ɗaga ambatan annabi sai an taɓa ƙasa. To in ba ku yi ba zai tafi da ku ya kawo wasu kuma su su. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Saboda haka mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sanya cewa wannan aiki na ambatan annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗaukaka matsayinsa da faɗar matsayinsa da darajarsa ya sa muna daga cikin waɗanda suke haɗuwa a raya irin wannan majalis. Wannan baiwa ce, wannan alfarma ce da yawa zaba mu haɗu mu gode wa Allah a kanta. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala akan haka. Sannan yan uwa, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato duk abin da za mu yi a cikin sha'aninsa wani abu ne wanda in an danganta da abin da ya yi mana to kaman babu ne da akwai. Yawwa, babu ne da akwai, ba haɗi kwata-kwata. Allah sai da ya yi masa shaida yake gaya mana mu don mu sani. Shi wanda Allah bai gaya mana ba, amma Allah sai yake gaya mana, kun ga wannan manzon da na turo muku, duk abin da zai ba ku wahala ba ya so. Shi bai taɓa faɗa mana ba, amma Allah sai ya gaya mana don mu sani, wannan manzon naku da na turo muku, duk abin da zai walishe ku ko al'ummarsa, manzo Allah sallallahu alaihi baya ƙaunar wannan abu, wannan abu mai tsanani ne gare shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Abinda duk zai wahalshe ku manzo Allah ba yasa sai ce ai sahabbai suka ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jiya mun ji labari ka fito sallar dare an yi jam'i, yau muka fito ko muka fito ba. Ya ce ina tsoron a farlanta muku sallar dare, ka in fito in ci gaba da yi a ce an farlanta muku, ku sha wahala ta gagare ku, wasu su shiga wata ta dalilin haka, da haka sai na fasa fitowa don ka a farlanta muku. Kai sai da ya woro ya ce mafi sharrin mutane makoma a gurin Allah, wanda haka kawai garin tambaye tambayensa zai zo ya yi tambaya ya jawo Allah ya haramta wani abu da da halal ne, Ko kuma wani abu da ba a wajabta bai jawo a wajabta. Ga wani wata irin kamar ya sa wa sahabbansa doka a daina yawan tambaya, kada a je garin tambayar nan a ce to wani ya tambayi kaza kaza wajibi ne, ko wani ya yi tambaya game da kaza mun hana ku yi, alhalin da kuma ba hana ba. Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta farillai, ya iyakanta iyakoki, ya haramta abubuwa, kada ku aikata, ya wajabta wajibabu ku aikata, ya shiru ga wasu abubuwa rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tabasu anha, dan tausayi gare ku ba mantawa ba, da Allah ka ku bincike a kai. Sai da wanda sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, suna ƙaunar wani mutum ya zo baƙo daga ƙauye ya yi tambaya don su ƙaru a ilimi, domin su suna tsoron yin tambaya saboda waccan dokar. Sannan sai ka ji yana laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli wudu'i, ba dan ba na so in tsananta a al'umma ta ba, da na ce musu duk sanda za su yi alwala su dinga yin aswaki. Ka ji ba, kada ya yi umarni ya ce a dinga asuwaki ya zama hakan ya yi wahala ga sai ce ba dan ka in takura ba, da na ce a dinga yi. Kaga in ka ɗauka kana yi ana so, ko in ba kai ba dai ba a wadatawa. Ya ce sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, thumma qala fi thalithati liman sha'a karahiyata an yattakhidha an-nasu sunnata. Yace ku dinga yin nafila kafin a tada sallar magariba, in rana ta waɗi kafin a magariba ku tashi ku yi nafila. Yace ku tashi ku yi nafila kafin magariba, ku tashi ku yi nafila kafin magariba. Sai ce kai ga wanda ya ga dama. Mai ruwa ya ce wai manzo Allah ya ce ga wanda ya ga dama dan kan mutane su zaci matsayin wannan nafilar irin matsayin shafa'i da wuturi ne, irin matsayin rakata da fajr. A aka ce liman sha'a, ga wanda ya ga dama. So da haka duk kuma inda aka ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata baiwa, sai ya ce kuma to hadali fa ma a daita ummati. Ya Ubangiji, wannan ne aka ba, to kuma al'umma ta ne ka san su a cikin wannan baiwa. A duk alkiyama kowa yana cewa ta kansa yake, wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Kowane annabi yana al'umma ta kaina yake, ta kaina yake. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta al'umma ta nake, ta al'umma ta nake. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma nan tasa so fa yake ya kwashe su gaba ɗaya, kada wani ya shiga wuta. E, ya ce ba zai taɓa yadda wani cikin al'ummarsa da suka amsa kiransa a cewa yana wuta ba, ya ce ba zai yadda da haka ba. Ya ce ba zai yadda ba. Ya yi kuka alaihi salatu wasalam, aka turo malaika Jibril. Allah ya ce a tambayi manzo Allah me yasa ka kuka? Sai ya ce ummati, al'umma ta. Malaika Jibril ya ce Ubangiji ya ce al'umma ta. Sai Allah ya ce a gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna sanurdika fi ummatika wala nasuka. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za mu maka yadda kake so a cikin al'umma, ba za mu bata maka ba. Sai manzo Allah ya ce idan la arda ahadan min ummati an yadkhula nar. To a yayin nan ko ba zan yarda wani daga cikin al'umma ta ya shiga wuta ba. Ba wanda zai shiga wuta. Wanda duk ya amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam to ɗan aljanna. Shi yasa ya ce kullu ummati yadkhuluna janna, duk al'umma ta yan aljanna. Sai ce illa man aba, sai wanda dai baya so. Sai aka ce Rasulullah to yayi, ya ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda bi ya bi ni dan aljanna, wa man asani faqad aba, wanda kuma ya saba mun to wannan shi yake. Amma duk al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda manzo Allah zai bari a wuta. Kai ya ce ko ƙwayar zarra na imani kake da shi, ko an yi rashin sa'a ka shiga wutar, sai ya fito da kai. Sai an zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ceto, ya yi ceto, ya yi ceto, sai ya zo ya shiga yana lalube, in aka samu ƙwayar kiyashi na imani a ranka to sai ya fito da kai. Alaihi salatu wassalam, saboda harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin alheri ne ya same ku. Yana haris ismul mubalaga ko ya auri fa'ilu, Mai yawan son ku samu alheri, sannan bil mu'minina ra'ufun rahim, mai jin kai ne, mai tsananin jin kai da tausayi ga mu'minai alaihi salatu wassalam. Duk abin da za a yi aka yi wata azima a cikin addininsa, sai kuma an kawo kusa. In aka ce ku yi abu kaza dole dole, to sai an kawo wani yanayi da za a sauƙaƙa muku wannan dole dole. In aka ce to ku yi alwala dole, sai a ce to in aka shiga rashin lafiya ko aka rasa ruwa ko kaza kaza, to a yi taimama, ka buga ƙasa kawai ka shafa jikinka, ta yi mekin ɗin alwala. Aka ce ku yi na sallah a za a raka a huɗu, la'asar raka a huɗu, isha, sai aka ce in kuka yi tafiya, in kun je to an sara a muku masu ruwan nasu da fi biyu biyu a rage. Kana yin wata nafila ka da daddare, kana wasu ayyukan ka da daddare, sai kai tafiya sai ka gaji, kwanta kai bacci, ba sai ka rama ba, za a baka lada cikakke na wannan aikin kamar kai. Duk wannan fafutuka wa da sallallahu shi ya yi mana ita. Ita kanta sallar an farlanta mana ita so 50 ne, amma da ya dinga neman ragi, ya dinga neman ragi, sai da aka dawo da ita so 5 a rana. Allah ya ce hiya khamsun wa khamsuna bil ajri, mun dama da ita biyar, amma ladan 50 din na za mu dinga bayarwa. Dan la yubaddalu qawlu ladayya, ni in ne magana ba a sauya. Amma dai nan kaga saboda isar Annabi Muhammad, ladan yana nan, aikin an rage. Yace ba na magana a sauya, la yubaddalu qawlu ladayya, ba a canja faɗi a gare ni. Eh, amma dai kaga nan aka rage ta, ta dawo biyar, amma kuma ladan 50 za a dinga ba mu. Wannan da Annabi Muhammad ne wannan sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu ne farkon al'umma da za a fara wa hisabi, mu ne farkon wanda za a fara shiga aljanna. Duka wannan duk saboda albarkacinsa alaihi salatu wasallam. Hatta shi kansa ceton sai ya ce ummati, a ce ya ɗebi 70,000, ya kuma cewa a ƙara mu, a ce 70,000 su ɗebo 70,000, sai ya Ubangiji a ƙara mu, a ce 70,000 na farko su ɗebo 70, na biyu shi ma su ɗebo 70, na uku ma su ɗebo 70. Ya ce ya Ubangiji a ƙara mu, sai fa a tsani rabbi salasa a sayati, sai Ubangiji na ya mun turi irin nasa turi guda uku, ya ban, ya kuma ban, ya kuma ban. Ya ce sai in dinga gode wa Allah, ina gode wa Allah da yaban da ya ce yanzu ma ban san me zan faɗa ba. A daidai lokacin Allah zai kimsa mun abin da zan dinga mai kirari da shi, amma yanzu ma ban sani ba. Shi ne Yusuf da wani ce bi mahamidin hamidan ila atabiha bi futuhihi la hibza la ta'aliba. Zai wa Allah wani yabo wanda yaban nan buɗi ne na Allah zai masa a lokacin, ba hadda cewa ya ba kiyayewa ba. Sai na Umar ana ƙara masa ita, suna tare da sai na Abubakar, manzo Allah yana gaya musu wannan karatu. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah, turi guda uku, ya Rasulullah, yadda kace a ƙara ma a 70 din na aka ƙara, aka ƙara a 70 aka ƙara, to shi ma turin guda uku ai da ka ne ma a ƙara ya fi haka. Sai na Umar sai ya ce hasbuka ya Ababakar, ya isa haka ya Abubakar, turin uku ya yi kuma za a ƙara. Sai na Abubakar ya ce a Umar, menene damuwarka in an ƙara an daɗa kwasan mu mun shiga cikin rahama, me damuwarka? Sai na Umar ya ce ai baka gane karatun ba ne. Yanzu Abubakar, wannan turin na Allah guda uku idan aka ɗau ƙwaya ɗaya ba ya kwashe mu gaba ɗaya ba? Manzo Allah ya ce a yadda Umar ya faɗa haka ne. Eh, kaga tasha sai na Umar ta riga ta sai na Abubakar kawa kenan. Ya ce yadda ya faɗa haka ne, turin nan ƙwaya ɗaya ya isa a kwashe mu. Da haka shauran sai wa Allah ya ce to ya Ubangiji, wannan adadin da aka bani in ceta, ai al'umma ta ba su kai wannan adadin ba. Sai Allah ya ce zan cika maka su da wanda sunan musulunci ya je musu, mutanen ƙauyuka na can daji, sunan musulunci ya je musu suka musulunta, amma ba sanya ake sallah ba, ba sanya ake azumi ba, da haka ba su taɓa sallah ba, su taɓa azumi ba, to zan cika maka su a wannan adadin dukkan su su tafi aljanna. Saboda wannan shine annabi, shi kuma Allah ya zaba mana. Saboda haka a kyauta Allah ya zaba al'ummarsa. Da haka muna gode wa Allah tabaraka.
Shugabanmu na Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce tana gida ita kaɗai lokacin da za ta haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ce sai ta ga wani tsuntsu fari ya shafi zuciyarta. Ta ce duk abin da take ji na tsoro sai ya tafi gaba, ta daina jin tsoron komai. Ta ce shikenan, sai aka zo mata da wani abin sha fari, sai wani haske maɗaukaki ya haska gare ta. Ta ce sai ta ga wasu mazaje, a hannunsu akwai suntara na azurfa. Ta ga wasu tsuntsaye suna gabatowa rumfarta, suka rufe rumfarta ta. Hancinansu na zuma rabi, fuka-fukansu na yakutu ne. Ta ce sai ta ga wato gabas da yamma, ra'aitu masharikal ardi wa maghariba. Ta ce na ga gabas, na ga yamma, wata latata a alamin. Ta ce na ga tutoci guda uku mansubatin, tutocin na an kafa su, alaman bil mashriqi wa alaman bil magharibi wa alaman ala zaharil ka'abati. Ta ce tuta ɗaya a bangon gabas, tuta ɗaya a bangon yamma, tuta ɗaya kuma an kafa ta akan Ka'aba. Wannan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi zai fara akan Ka'aba, daga nan zai cike duk duniya, sai an ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowa sai ya san shi. Zamana da hadin kauni tajri Muhammadan kaza ujum wal a'jam min ba'd ulmi. Da bango da dabbobi da tsuntsaye da mutum da aljan, kowa sai ya san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine nan tace tana wannan hali sai naƙuda ta kama ta, sai ta haife shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya aina al-haqq allati tatajalla minha urush al-haqaiq.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya habib Allah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya safwat Allah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya rahmat Allah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا من باتهيته لبديء الإيجاد براءة السيلان.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا من خاتميته براءة المكتب والكمال.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا نور عرش الله.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا إنسان العيون.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا رسول الله.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا من قدم بأنك لعلى خلق عظيم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا نور السماوات والأرضين.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا من هو الرحمة والنجاة.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا محمد عبد الله أبو ذر.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا
اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المعشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To nan mahalli ne na amsa addu'a, sannan akwai yar walima da za mu bayan addu'a. Saboda haka idan an yi addu'a za a zazzauna, akwai ɗan sha'ani na walima ta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai a shigar da addu'o'i, kada a manta da cikawa imani, iyaye da halin da al'ummar musulmi suke ciki a ƙasa da kuma duniya baki ɗaya duka. Sannan ita wannan kasuwa da wannan layi musamman da masu shirya wannan maulidi duka, za mu shigar da su cikin addu'a da baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaba mana. Sannan a roƙi ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a roƙi cikawa da imani, a roƙi samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an karanta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. كما علمت وعلمنا علمت صلاة عظيمة القلب والوداد. نسألك اللهم بسرها وبسر سرها وبسر ما سرت عليها وبسر ما سرنا بها سرها إلى ذلك آل المصلي والسلام على ما شربته وشربت به سر وجودها من فضلها وجودها سر الشر السابق من كل سر سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأعوانه. ما ترمتنا اللهم بما فاتنا من الليل والنهار والنهار ما وفقتنا من الصلاة والفرائض والنوافل والفرائض والأركان وتمنانا من سر سرها ما وناتي بها السر والأسرار السائلين والساقين والقانتين والراكعين والمستغفرين بالأسحار ما يا ستار.
Salati 10 ga Annabi. Duka abin da aka roƙa Allah ya amsa.
Amin.
Albarka sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah, saboda albarka wannan zama da muka yi, Allah dan girman wanda muka zauna domin sa, Allah dan alfarmarsa a gurinka, Allah dan darajarsa, Allah dan alfarmar sayyidina Rasulullah, kowa da nan buƙatar sa da ya zo nan Allah ya biya masa.
Amin. Amin.
Duk abin da muke jin tsoro, Allah ka sani, Allah ka ije mana.
Amin.
Wannan kasuwa Allah ya kare mana ita.
Amin.
Allah ya sanya mana albarka.
Amin.
Allah ya kawo mana baki na alkhairi.
Amin.
Alfarmar sayyidina Rasulullah. اللهم إنا نسألك ونتوب إليك.
آمين.
بحبك المصطفى يا حبيبنا يا سيدنا يا محمد، إنا نتوسل بك إلى ربك فاشفع لنا عند المولى العظيم.
آمين. آمين. آمين.
يا نعم رسول الله.
آمين.
اللهم شفعه بنا بجاهه.
آمين.
ربنا آتنا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
والسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah. Kowa ya zauna.